Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙauna Biyu, kashi na 14. Kwance lub ta hango shi saman Italian bed nashi, yana kwance ya nutsu cikin lallausar katifar gadon da ke shimfiɗe cikin wani tsimammen farin duvet ɗin da ya masifar ƙawata gadon. Ganin ta yi wajen magana har uku ne bai amsa ta ba, ya sa a hankali ta kai kanta gaban gadon. Ƙasa ta kai dab da setin kansa, cikin wani irin murya mara amo ta furta, "My Leo." Ta yi maganar tana sauke mayun idanunta saman kyakkyawar fuskarsa, yana jin ta yayi banza da ita, hasali ma juya kan shi yana tsime akan lallausan throw pillow'nsa. Kamar da icce take maganar ba tare da ya furta ko da i ba ne. Cikin tsantsar shauƙin da ta ji yana ɗibar ta a kansa, ta kuma furta, "Leo, get up please." Tsimewa yayi bai kula ta ba, a can cikin ƙasar zuciyarsa ya ja ƙofa, yana jin wani masifar haushinta na neman halaka shi. Bakinta ta kai daidai setin bakinsa da nufin ta masa kiss. Cikin hargitsatsen sauti, ya kotsa mata wata uwar razananniyar tsawar da ta kusan sumar da ita. A kiɗime a kuma gigice ta shiga neman hanyar da ta shigo. Tana samun hanyar wucewar kuwa, ta fita da ɗan gudunta, ga wani kuka na ƙwace mata. Queen kuwa, a daskare ta tsaya cak kamar wacce aka yi freezing nata, don ko iya juyawa bata yi ba. Wani rumtse idanunta ta yi for the moment, tana sauraron bugun zuciyarta. Shar kuma hawayen tashin hankali suka wanke saman kyakkyawar fuskarta. A karo na biyu da yaya jiya ya kuma furta mata, "Ki haɗe duk wani abu naki da kika san na amfanin ki ne daga yanzu zuwa dare Fatima, idan Allah ya kai mu." Yaya, me yasa rayuwa ta zaɓi yin watan gaririya da ni a kowanne lokaci? Yaya, me yasa rayuwa take zuwar min da tarin ƙalubale mabambanta? Me yasa? Me yasa? Me yasa hakan? Ta ƙarashe maganar cikin wata iriyar raunatacciyar murya tare da fashewa da kuka irin mai taɓa zuciyar nan, wanda da ka ji yadda ta ƙarashe maganar lallai zaka fahimci akwai abin da ke danƙare cikin zuciyarta. Akwai kuma abin da yake matuƙar motsa mata zuciyar nata. Sai kuma ta ci gaba da faɗin, "Yaya, sai ka ce wacce kuka gaji da ni da har za ku fara zancen bari na gidan. A bar ni mana sai kamar nan da wata 2 lokacin na gama warwarewa, na samu lafiya ta yadda idan ya cuce ni zan iya ramawa." Sosai maganar ƙarshen nata ta so bashi dariya, amma sai ya basar, yana zama gefenta. A tausashe shiga rarrashinta kuma yana faɗin, "In banda abinki shalele, ta ya kike wani zancen faɗa? Ke da kika je raya sunna ta ma'aiki, ki tsaya ki nutsu. Na san kaf halayyar Ali fiye da tunaninki. Idan har kika ce ke ce, to kuwa shi ma zai ce miki shi shi ne. Amma idan kika nutsu, cikin ƙanƙanin lokaci komai zai yi kamar ba a taɓa yinsa ba. Ki sa ma ranki yaƙinin cewar za ki je bautar Ubangiji ne, ta haka ne kaɗai Ubangiji zai duba al'amuranki. Kin ji autar Ummi?" A cikin zuciyarta ta shiga faɗin wasu maganganun da ita kaɗai ta san ma'anonin kayanta. 5:15 p.m. Wasu rantsatsun narkakkun motoci guda biyu suka yi park ƙofar gidan su Queen. Suna gama daidaita parking nasu, Umm Anum suka shiga fitowa cikin shiga ta kamala ta alfarma, wanda kallo ɗaya zaka musu kasancewar ba rainon Naija ba ne su, domin sun fita daban. Kuma akwai bambanci mai tazara tsakaninmu da su, tazara ta kamar yaro ɗan shekaru 5 da kuma ɗan shekara 50. Haka nisan tazarar da ke ƙasar Najeriya da kuma Madina yake. A tsare escort ɗin da suka zo tare da su, suka soma ɗibar wasu manya-manyan haɗaɗɗu kuma ƙayatattun akwatuna, suna shiga da su cikin gidan su Queen suna jerewa. Da kallon mamaki su Ummi suka shiga bin uban akwatunan da ake ta famar shigowa da su, tamkar za a buɗe ɗan ƙaramin boutique clothing store ne. Tun ‘yan uwan Ummi da jama'ar tana lissafa akwatunan har kowa ya ja bakinsa ya yi tsit. Sallamar su Umm Abiddin ita ce ta dawo da su daga duniyar da suka lula, don su duk a tunaninsu ɓatan kai ne aka yi. A mutunci a kuma girmame aka ma su Umm Anum kyakkyawar karɓa ta musamman, duk kuwa da basu san su ɗin su waye ba. Tuni har an cika musu gabansu da kayan motsa baki da tarin juice masu ɗan karen sanyi. Cike da girmama, kara, irin na su ummin su Anum Abiddin suka ɗan taɓa abubuwan da aka kawo musu. Bayan sun sake gaisawa ne Umm Anum ta gabatar da kansu ga su Ummi. Cike da fara'a Ummi baiwar Allah ta ce, "Habba, ko da na ji wallahi ban magantu ba ne kawai, amma kamar ku da Fatima har ta yi yawa barin make." Ta ƙarashe maganar tare da nuna Umm Anum. Ɗan murmushi ta saki tana faɗin, "Ai kuwa dai kowa ya ce tamkar twins haka muke." Nan dai suka ɗan taɓa fira, kafin suka ce dama akwatuna ne suka kawo na matar Ali. Nan dangin Ummi suka shiga yalaila gudar farin ciki, a take suka shiga ƙoƙarin ganin kayan. Ƙayatattun akwatuna ne set 12, kowanne da colour nashi daban-daban. Wannan tana wane wancan, wancan tana wane wannan.
Ye ho ho, abin ba a cewa komai, tuni gidan ya kuma ɗaukar hayaniyar murna. Queen da ke cikin barcinta sama-sama ta soma jin hayaniya har ta zo ta soma damunta. Hakan ya sanya ta jan tsaki mai ɗan ƙarfi tare da durowa daga kan gadon tana gyara mayafin blue black ɗin kimono robe ɗin da ke jikinta. Fuskar nan ta kuma yin fayau, ta yi ɗoɗar abinta sai zabga uban ƙamshi take. A nutse ta nufo falon domin ganin mene kuma ake yi haka. Turus ta ja ta tsaya lokacin da ta ci karo da abin da bata yi zata ba. Hakan ya sa ta juya da nufin ta koma. Cikin sauri Abidin ta ce, "Wannan ba amaryarmu bace take shirin juyawa?" Baki ɗaya mutanen falon sai hankalinsu ya koma kan Queen, har da Anum da tunda suka shigo gidan ko ƙala bata furta ba. Sai yanzu ne ta ɗago jin an ambaci amarya, hakan ya sa ta ɗagowa da shirin ganin amaryar ita ma. Sai kuma idanunta suka mata tauzali da kyakkyawar halittar Queen, wacce take tsaye kan taƙas, ta gaza yin gaba ta gaza yin baya. Da ido Ummi ta mata alamun ta zo su gaisa. A kunyace ta ƙaraso har gabansu tana gaida su. Cikin tsananin ƙaunarta mai zurfi suka shiga amsa ta cikin sakin fuska, har da ɗan tsokanar ta ma suka yi. Ita dai murmushi ne kawai nata. Tsam ta miƙe tana barin falon, kai tsaye ta yi waje, tana nufar hanyar baranda domin ta ɗan shawo iska. Sun jima a gidan kafin su tafi dab da magariba, cike da tarin abin arzikin da su Ummi suka haɗa musu, da kuma tukuicin lefen da suka sanya musu masu nauyi, da tarin wasu wasai, haka Anum ta fice da su. Ita fa bata taɓa zaton ana samun kyawawa irin haka a Naija ba, domin ko shi kansa Aliyon ta sha jinin Amine ke yawo a jikinsa har ya ratsa shi. Bayan an yi sallar isha'i, su Antizi suka shiga kimtsa amarya Fatima cikin ƙayatacciyar shiga ta alfarma, banda kuka babu abin da take faman yi. Duk ta ɓata kwalliyar nata da ruwan hawaye, tana faɗin ita dai ba za a kai ta ba. Hajjo da ma sai kuma su Anum da Abiddin da sauran wasu ‘yan uwa na jiki ne suka zo ɗaukar amarya. Lokacin da suka ji irin nasihohin da su Ummi suka shiga yi ma Queen ɗin masu ratsa jiki, ba ƙaramin burge su suka ji sun ƙara yi ba. Motoci kusan 12 ne suka zo ɗaukar amarya. Allah sarki, da ke ita ba mai yawan ƙawayen nan barkatai ba ne, ya sanya babu ƙawar da ta mata rakiya. Duka ‘yan uwan Ummi da na abbansu ne suka mata rakiyar, wacce ma za ta yin ita ma yau ɗin nan dai za ta tashi, wato Farida. Haka suna ji suna gani babu wacce ta mata rakiya a cikinsu. Ita tuni ma har an kai ta gidanta da ke Malali Kwatas, tana daga ɓangaren ma da Hajji sun sanya ta a tsakiyarsu. Haka tana ji tana ganin motocin suka ɗauki hanyar barin unguwarsu. Iya ƙarfinta ta saki wani irin azababben kuka, tana faɗin, "Don Allah kada ku raba ni da iyayena, don Allah ku bar ni, ba na son auren, wallahi ba na son wannan auren." Mace ta shiga lallashinta, ita kuwa mai girma Hajjo kanta ta ɗan dungure mata, tana faɗin, "Ban ziyara guwa wacce ta rako mata duniya, gidan mijinki ne kike yi wa kuka? Ni fa 'ya'yan yanzu mamaki ma kuke bani, ku gama shan soyayyar ku da mutum, amma idan za a kai ku, ku wani ɓare kuna mana kukan munafukan nan, kawai kin wani dage kina kuka, da an danganta ki da mijin kuma shi kenan sai a buɗe babin soyayya a shalop. Yanzu da za a ce an fasa baki ɗaya sai kin tashi hankalinmu a nan." Cikin kuka ta ce, "Wallahi a fasa, wa ya ce miki son sa nake? To wallahi auren dole aka min. Wannan auren da kike gani auren biyayyar iyaye ce kawai, amma wallahi da ba zan yi auren ba, gwara na san ni ma mutuwar na yi, na biya ya Aliyu na." Sai kuma kukan ya ci ƙarfinta. Haka dai suka ringa fafatawa har suka shigo fitacciyar unguwar Sharaɗa, Phase 01. A jere motocin suka dinga kutsa kansu zuwa parking space na gidan. A nutse suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya har zuwa lokacin da aka zo kan Queen, wacce ta ƙi yarda ta fita a motar, yin duniya amma ta ƙi. Don dole suka kira Ammi, ai kuwa sai gata, baiwar Allah nan ta rarraso a barta, ai kuwa sai gashi ta yarda. Cikin tsananin so Ammi ta ce, "Ki fito da kafar dama, kana ki fito da bismillah." Kamar yadda Ammi ta umarta hakan ta yi, cikin girmamawa Ammi ta tarbi an kawo amarya, kai tsaye ɓangaren ta suka wuce da Queen ɗin. Rantsatsiyar walima su Anum suka shirya iyaka su ya su. Mai kwalliyar da suka tanada ta musamman ce ta zo ta fara aikinta, wato Zi Abba. Da ƙyar Ammi ta lallashi a barta, kana ta yarda, wacce za a yi a compound na gidan. Haka shi ma ɓangaren ango suka tisa shi gaba, don dole ya shirya kansa cikin wasu rantsatsun shiga na musamman. Kuma tunawa da Anum ne yasa ya je yana da ƙwarin gwiwar yin hakan. Ko don ta fita a harkarsa zai nuna wa wannan yarinyar kulawa, in ya so in ta ga yana son matarsa ai za ta fita a harkarsa. Ita kuma daga baya ya yi maganinta. Hanya mafi sauƙi kenan kafin ita ma ya sallame ta. Su Abiddin ne suka sanyo Aliyu gaba, tamkar shi ne amaryar. Yana takun nan na ƙasaita da kuma izza. A gaban wata narkakkiyar Ferrari suka tsaya suna buɗe masa. Fuskar nashi yau ita ba a ɗaure ba, ita ba a sake ba. Haka nan dai take kadaran kadahan. Kyawawan fararen ƙafafunsa ya fara sanyawa ciki, kafin ya shige baki ɗayansa.
Wani irin zuƙar numfashi ya yi jin wani irin daddaɗan ƙamshin da ya bune hancinsa. Yana tsimewa a cikin kujerar motar tare da jan lumsassun idanunsa yana lumshe su lub. A haka har suka isa compound ɗin inda family nasu suke zazzaune. A ɓangaren Queen Tima kuma akwai Aunty Zee, sai kuma Lalla Khadija tare da Iya Mo, kaka a wajenta kenan. Tsarin yadda suke gudanar da bikinsu na Madina haka suka tsara wannan ma. Amarya tana zaune cikin wata rantsatsiyar kujera irin mai kama da gadon nan, sai wasu manyan fulawoyin da suka ma wajen ƙawanya. Gefe da gefen inda take zaune kuwa wasu tsumammun humra mai azabar ƙamshi mai juya tunanin mutum da hargitsawa ne. Dama kuma already Umm Abiddin ta mata wanka da wasu fitinannun sinadaran ƙamshi masu tsuma jinin jiki da narka zuciya. A nutse a kuma tsare ma ta je har gaban motar da aka yi fakin nata, da kanta ta buɗe masa murfin tare da kamo hannuwansa cikin nata. Da idonta ta tsare shi tare da masa wasu alamun maganganu da ido. A hankali a kuma nutse suka fara takowa cikin keɓantaccen wurin, hannunsa cikin na Maha. Suna zuwa tsakiyar taron aka saki wasu irin furanni tare da sakin haske irin mai kalolin nan. Dab da inda take zaune ta kawo shi ta zaunar da shi tare da sakin hannunsa tana ja baya. Da ido ta ma Hajjo magana, a take ta fahimci abin da take nufi ɗin. Cike da tsananin farin cikin auren Aliyon nata ta ƙarasa wurin tare da jan wannan abin zaman da ke fuskantar su. Cikin ba da umarni ta furta, "A bisa al'adar mahaifiyarka, za ka wakilce mu, bi ma'ana ka mana jagora wurin ganin fuskar sarauniyar kyawawa, tauraruwa a cikin taurari." Cikin wani irin tsimammen yanayin da ya fara tsintar kansa tun farkon shakar wannan tsimammen kamshin, wanda hakan ya sa ya gaza koda ƙwaƙƙwaran motsi ne, domin gani yake da yayi wani yunƙurin kowa zai iya fahimtar halin da yake ciki. Cikin basarwa kuma ya sanya fararen hannuwansa tare da tallafo kyakkyawan fuskarta cikin tafin hannunsa da ke ɗan yin rawa kaɗan. A bazata ta ji saukar hannuwan nasa, domin ita tuni ta tafi duniyar tunanin Aliyu Shirem. Duk maganganun da su ma ke yi, sam bata fahimci ko da kalma ɗaya ba ne. Idanunsa ya ɗan lumshe tare da shakan numfashin da ke ƙoƙarin ƙwace masa, sakamakon ɗago idanunta da ta yi tana zuba su a tsakiyar nasa idanun. Tamkar an zabure ta kowacce take tsoron faruwar wani abu, ta miƙe a zabure ta tattaro rigar jikinta da shirin kwasa a guje. Tsam haka ta ji kyakkyawar riƙon da ya ma tsintsiyar hannunta, kafin cikin sarrafa kayansa ya matso ta jikinsa. Cikin yanayin da shi kansa ya gaza tantancewa ya ɗago lallausan tafin hannunsa tare da ware 'yan yatsunsa, ya kama kafaɗar ta kana ya juyar da ita ta fuskanci jama'ar da ke wurin. Lokaci ɗaya jama'ar wurin suka ɗauki tafi cikin tsananin farin ciki, amma banda Anum da take jin wani irin tuƙuƙuƙin baƙin ciki na taso mata tare da sukar zuciyarta. Tsananin tsanar Queen ta ji ta sake kama ta fiye da farko. A cikin zuciyarta ta shiga raya muggan abubuwa game da wannan auren. Cikin tsananin farin ciki ma ta iso gare su, tare da ɗaukar kyakkyawar tasar da humrar ke ciki. Sai da ta rufe idanunsu da farin ƙyalle, a bazata suka ji saukar wani irin abu mai tsananin ƙamshi a jikinsu. Hakan ya saka daga ita har shi kowa ya shiga ƙoƙarin neman maɓoya. Tangal-tangal na faɗuwa ta shiga yi. Hakan ya sanya shi mata kyakkyawan masauki da ƙirjinsa, tare da bata cikakkiyar kariya daga shirin faɗuwar da take yi, ta hanyar bata wani irin kyakkyawar runguma mai ɗauke da tarin ma'anoni masu tarin yawa da ya fi kama da tsananin shauƙi haɗi da zallar kewa da kuma bege. Rungume ta yi tsam a cikin ƙirjinsa, ta yanda har sautin bugun zuciyoyinsu da ke harbawa da tsananin ƙarfi suna iya jiyowa. Sosai ta shiga mutsu-mutsun ƙwacewa, amma sam ya ƙi bata damar haka. Don su Oga Boss Aliyon Ammi da alamu an manta inda ake. Sai ma lumshe narkakkun idanunsa da ya yi tare da sake shigar da ita cikin jikinsa. A bazata a kuma ɗimauce ya ji an saki zazzafar waƙar da ya yi ba tare da sanin kowa ba, mai taken A Love Affair. Sake nutsuwa ya yi guri guda tare da sumar tsaye. Cikin daddaɗan sautinsa mai ratsa jinin jiki, daddaɗar waƙar ta soma tashi, wanda baki ɗaya kan fatanin mutanen da ke wurin suka sake nutsar da nutsuwarsu zuwa ga ci gaba da sauraron daddaɗan sautin da ke fita cikin nutsuwa da sanyi. Duk da kuwa cikin harshen Ingilishi ne ya yi waƙar da kuma Indiyanci, duka yare biyun ya gwamutsa abinsa, wanda mafi akasarin wasu daga cikin mutanen ba su san shi mawaƙi ba ne, duba da cewar ba sakin waƙoƙinsa yake ba, TikTok ɗin ma da yake yawan hawa ya saki yanzu ya daina. A bazata wanda shi kansa bai san yadda aka yi ba, kawai dai ya ji ya sake zagaye ƙugunta da hannuwansa ne, tare da kwantar da kanta saman ƙirjinsa. Cikin wani kolon deep sound nashi ya soma bin waƙar. Yanayi ne na musamman a gare shi da ya sanya shi lumshe ƙwayar idanunsa, musamman ma yadda sautin waƙar ke tashi a tausashe. Cikin wani irin aminci da salama ya ɗan sunkuyo kanta kaɗan tare da ɗago haɓarta. Cikin sarƙafewar muryarsa mai tsananin sanyi, a tausashe ya ci gaba da bin waƙar nashi. Wani irin amintaccen numfashi Ammi ta saki tare da yin ƙasa da kanta, yayin da ma da Hajja su ma suka kafe Aliyon da ido ta cikin ɗan walwalin da ke gittawa, tare da sakin murmushinsu na manya. Tuni suka hango wasu al'amura masu girman gaske dangane da jikan nasu. Irfan kuwa wayar shi ya zaro tare da fara musu bidiyo cike da birgewa.
Ita kuwa Antizi yau take kallon ikon Allah. Ashe haka Aliyu ke tsananin ƙaunar Queen dama? Shine tambayar da ta shiga ma kanta da kanta. Mutsu-mutsun ƙwatar kanta ta shiga lokacin da ta dawo hayyacinta, domin da sam ba ta a hayyacinta ne, sakamakon sautin da ya ringa ratsa ta yana shigarta. Ba ta san sanda ta yi lub saman faffaɗan ƙirjinsa ba. Exactly hakan sai ya tuno mata da Nurul Qalb ɗinta, yaya Aliyu Shirem. Amma tuni da hankalinta ya dawo gangar jikinta, sai ta shiga ƙoƙarin ƙwatar kan nata. Hakan ya sanya Aliyu kai bakinsa daidai saitin kunnenta. Murya can ƙasa ya ce, "Sai da kika gama more jikin, kana kuma ki shiga wani fisge-fisgen ƙarya? Yau dai burin ki ya cika, kin samu abin da kika daɗe kina nema. Tunda duk lokacin da kika ganni sai kin yi duk yacce kika yi, kika danganta kanki da jikina. Gashi kuma yau kin samu a rabas." Ya ja sautin yana ɗan ja baya kaɗan, fuskar nan tashi a tsoke. Ya mutse fuska ta yi irin ta ga abin ƙyanƙyamin nan. Cikin muryar da ke ɗan rawa, ta furta, "Ni ka sake ni." Yanayin yadda suke magana kuskus ne da yadda suke kallon juna, ya sanya Ammi sakin amintaccen murmushinta mai taushi, cike da jin daɗin ganin yadda abubuwa suka fara daidaituwa kamin a je ko'ina. Kallonta ya yi da shanyayyun idanunsa, cikin nuna mata zallar rashin wasa a maganarsa, ya ce, "Don Allah ki ƙara taku ɗaya daga inda kike tsayen nan ki gani, sai na baki cikakken mamaki, domin tsotse wannan jambakin naki zan yi, tare ma da yin abin da baki zata ba idan har baki nutsu min ba." Tuni idanunta suka cika da ruwan hawaye. Mace ta taso cikin nutsuwa ta janye Queen daga jikin Aliyu tare da komar da ita wurin zamanta. Shi ma ta komar da shi. Princess Amna ce ta zame hannuwanta a na Ammi ta rugo zuwa wurinsu. Dama tun farko take ƙoƙarin ƙwacewa, Ammin ce ta hana ta. Ai kuwa tana zuwa ta faɗa jikin Queen cikin tsananin murna ta maƙalƙale ta. Cikin muryarta na yarinta ta ce, "Happy new mommy na! Ai dai shi kenan yanzu finally kin zama mommy na." Kowa da ke wurin idanunsa a kansu, cikin wani irin yanayi mai ratsa jinin jiki, Queen ta saka hannayenta tana rungumo Amna zuwa cikin jikinta. Kafin ta ɗan shiga tafin na gadon bayanta, cikin tsantsar zallar ƙaunar Amna, ta sake rungumo ta zuwa cikin jikinta. Nan ta shiga faɗa mata wasu abubuwa, ita kuma tana sakin dariya. Kowa da ke wurin sosai Queen ta sake shiga ransa. Shi kansa boss ɗin wani irin azababben burge sa hakan yayi, wanda har fararen jerarrun haƙwaransa suka ɗan bayyana, domin shi a duniya duk wanda zai so Amna gudan jininsa, to kuwa tabbas duk tarin ƙiyayyar da yake masa zai daina ta nema baki ɗaya. A haka shagalin ya ci gaba da wakana, inda duk wannan abubuwan da Alin yake a matsayin yana yin hakan ne don Anum ta fita a rayuwarsa. Su Abiddin ne suka shiga musu liƙi na dollars, a nan Sarki Julaidin ya ba ma Queen wasu kyaututtuka na musamman, wanda alƙalamin Ammi Lela sam ba zai iya ɗaukar rubuta su ba, kawai sai dai ku yi imagine a cikin zuciyoyinku, na san za ku misalta. 11:43 PM ƙwarya ƙwaryar walimar nasu ya tashi, wanda tuni tun farkon rungumar da Aliyu ya ma Queen ta bar wurin a fusace, kai tsaye sashin Ammi ma ta sake bada umarnin a wuce da Queen ɗin. Su Anti ma a nan Ammi ta ce su kwana kafin zuwa gobe su ƙarasa gyara mata sashinta. Hakan kuwa aka yi, suka wuce da Queen tare da su Anti Z. Shi kuwa Irfan yana gama ɗaukar bidiyon tun a wurin ya yi send wa Yaya J, AK Eagle da Jalal Arif da Malik Taufik, manyan abokan yayan nasa kenan. Tuni suka fara kiran Aliyu tare da fara masa iya shege, shi kuma sai ya datse kiran. Haka ya ringa bi yana datse musu kiran ɗaya bayan ɗaya, sai kuma suka je WhatsApp suka ajiye masa saƙonninsu. Sai bayan ya nutsu ne wajajen 12:30 na dare, ya shiga message na kowannensu, ya maida musu amsa daidai yadda suka yi mishi magana. Washe gari suka sake gyaggyara mata wasu abubuwan nata, wanda Abba ya mata. Fitattun set na kayan ɗaki set biyu Abba ya mata, na gani na faɗa na nuna wa sa'a. Ita kuwa Queen cikin kwanakin nan biyu da take sashin Ammi, sosai su ma suke jiƙa ta da kayan gyara na musamman. Ruwan humra kuwa su ne suka zame mata ruwan wankanta. Ga zazzafar madarar nonon saniyar da a kullum da ita take fara yin kalace, haka ma da dare ita ce ƙarshen kalacenta. Sai da ta yi kwanaki 5 cif a wurin su ma, kana suka miƙa ta ɓangarenta. Su ma washe garin ranar suka bar Najeriya. Tana kwance saman lafiyayyen gadonta, idanunta a ɗan lumshe sakamakon mararta da ke ɗan mata ciwo sama-sama. Idan kuma ya murɗa mata sai ta tattare waje ɗaya ta cure. Tuni gumi ya shiga keto mata domin ba ƙaramin wahala take ba wajen yin period nata. Tuni wani irin zazzafan zazzaɓi ya rufe ta lub. A hankali ya murɗa handle ɗin babban falon nata ya shiga. Daddaɗan ƙamshi da kuma sanyin esin da ya buge shi ne ya sanya shi lumshe idanunsa tare da buɗewa. Cikin tafiyar sassarfa kuma ya ƙarasa gaban gadon, ganin yadda take juyi a gadon. Wuyanta ya taɓa ya ji zafi sosai, ga kuma hannunta dafe da saitin mararta. Zaune kai daga gefen gadon tare da ɗago kanta da har yanzu hawaye bai daina zuba ba. Hannunta ta sanya ta sake share hawayen da suka ciko mata idanu.
What's wrong with you? Ya tambaye ta cikin husky voice nashi. Cikin ɗan jujjuya kanta take masa nuni da mararta, tare da kuma kamo hannuwansa ta ɗora saman wuyanta. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jali.